An samu wata gagarumar fashewa a birnin Faran da ke lardin Tehran na ƙasar Iran. Rahotannin farko sun nuna cewa wani gida da ake zargin na wani babban jami'in sojin Iran ne wanda gagarumin al'amarin ya auku a gidan. Ana raɗe-raɗi cewa ɗaya daga cikin kwamandan rundunar IRGC ne, wasu kuma suna cewa ɗaya daga cikin manya-manyan hafsan sojin ruwa na Iran ɗin ne lamarin ya auku da shi. Har yanzu babu cikakken bayani akan musabbabin wannan fashewa ko kuma adadin waɗanda suka mutu ko waɗanda suka jikkata. Wannan fashewa ta auku ne a ranar 31 ga watan 1 na shekara ta 2026, yayin da ake sa ran jin ƙarin bayani daga bakin hukumomin Iran ɗin. Fashewar da aka samu a birnin Faran da ke lardin Tehran tana iya zama alama ce ta wani gagarumin farmaki da ake tunani ko aka yi ƙoƙari ko aka yi niyya, musamman idan har rahotannin suka nuna cewa cikin gidan wannan babban jami'in sojan ne al'amarin ya auku. Hakan kuma yana iya nuni da cewa ana iya kaiwa kai tsaye ga manyan jami'an tsaro na ƙasar Iran, yayin da al'amarin yake ƙara jawo ruɗani da kuma cece-kuce. Amma tuni dai ƙasar Iran ɗin ta fito ta bayyana cewa ba sojan rundunar kare juyin juya halin musulunci aka farmaka ba, ma'ana ba ɗaya daga cikin jami'an IRGC aka farmaka ba, amma bata bayyana wane ne aka farmaka ba. Irin wannan yanayi yana ƙara tayar da wata ƙura gagarumi yayin da al'amura suke ƙara rincaɓewa zuwa wasu al'amura daban, yayin da kuma aka tabbatar da faruwar wannan al'amari. Sai dai har yanzu daga hukumomin Iran ba su tabbatar da cewa wannan fashewa ya ta auku ba, amma daga gidajen jaridu da dama sun wallafo wannan fashe-fashe da ya auku a lardin Iran. ‘Yan uwa, ya kuke ganin waɗannan al'amura yayin da al'amura suke ƙara kusantowa kuma akan samu irin waɗannan a ɓangarori na soji na Iran? Ya kuke ganin wannan al'amari zai kasance? Shin wannan farmaki ne na cikin gida ko kuma ya al'amarin yake, ko kuma kuskure ne na ɓangaren na'ura? Iran dai tana fama da gagarumin masu leƙen asiri na cikin gida da na waje daga ƙasar mamaya, ƙasar Amurka, har ma daga wasu ƙasashen Larabawa, a yayin da aka sata tsakiya a halin da ake ciki yanzu. Shin ko Amurkan ta fara shirya mata shirin ɗauki ɗaiɗai ne? Idan har hakan ta ci gaba da faruwa, shin Iran mataki ya kamata ta ɗauka ko kuma ta jira har sai an kawo mata farmakin kafin ta yi ƙoƙarin kare kanta? Ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section, kada ku manta kuma na share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News.